Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ka canja wayarka ta koma a view irin na kwamfuta. Kun san kamar akwai duk mai shiga shafuka na yanar gizo. Wani lokacin za ka ga idan ka shiga da wayarka sai ka ga an ce maka shafin irin bai yi daidai da wayarka ba, ko kuma baka ganin wasu abubuwa da suke fitowa daga cikin wannan shafi na yanar gizo. Abin da nake nufi, kun san akwai mobile view, ma'ana view na shafi na yanar gizo wanda fuskar waya don waya aka yi shi, view din don waya aka yi shi. To amma akwai websites da ya kamata idan za mu shige su muna so mu dinga ganin sa yana fitowa kamar yadda aka yi sa, kamar yadda aka yi shi a kwamfuta. To wannan darasin na shi zai nuna muku. Idan kuka duba, idan mutum yana shiga shafukan yanar gizo da wayarsa da kuma wanda yake shiga da kwamfuta, za ka ga duk daban-daban. Za ka iya ganin wanda zai ga abu a kwamfuta, that is desktop view, daban yake da wanda zai ga abu a waya, that is mobile view. Wannan kenan mobile view kenan. To zan nuna muku yadda za ka mai da wayarka idan tana mobile view, ma'ana irin view idan ka shiga shafukan yanar gizo irin view na waya, sai ka mayar da shi ya koma kamar a cikin kwamfuta. Saboda wani lokacin ko registration idan mutum zai, zaka ga a waya kamar baya yi. Kuma ba wai rashin yi ba ne, mutane rashin sanin ya za su mayar da wannan wayar tasu ta koma kamar yadda abin yake a kwamfuta ne. To da yawa duk ba san wannan hanyoyin da ake mai da waya daga mobile view ta koma desktop view ba. Desktop view shine ta koma kamar a cikin kwamfuta, za ka dinga amfani da shafi na yanar gizo. To amma kafin nuna muku wannan abin, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka mai da idan kana amfani da shafi na yanar gizo za ka mai da shi desktop view. Yanzu bari in shiga nuna muku misali da kuma yadda ake mayar da wannan abu. Yanzu bari mu shiga cikin browser mu haka. Kamar yadda kuke gani haka, bari mu zo mu gwada da Facebook. Yanzu sai mu zo mu rubuta facebook.com. Kun ga haka? Na rubuta facebook.com a nan gurin, sai in yi searching. Ina yin searching, bari ku ga Facebook yadda ya fito. Yanzu kun ga yadda salon website din ya fito, gashi nan kun gan shi da kun gani haka. Wannan shine mobile view. Za ku ga siffar website din ya fito a matsayin wannan shine mobile view haka kamar yadda kuke gani. To amma me wasu za su ce, menene mobile view? Mobile view kamar yadda tsarinsa yake akan waya, duk wayar da ka buɗe Facebook da shi haka zai yi. To amma wasu lokutan akwai website da muke shiga ko muna registration na wani abu, ma'ana za mu yi register da wani abu, sai mu ga wasu abubuwan ba sa buɗe mana. To shine amfanin za a maida wannan shiga yanar gizon, a maida shafin ya koma kamar a kwamfuta. Duk lokacin da za ka yi rijistar wani abu, ka tabbatar da kan cewa pejin na yanar gizon baya maka abin da kake so ko kuma baya nuna maka wasu abubuwa daga ciki, sai ka mai da shi yanda zai koma tsari kamar a kwamfuta. Saboda wasu zaka ga sai sun je cafe, gurin da ake irin harkokin kwamfuta na business center, sannan su saboda suna da kwamfuta sai su yi musu wannan abin. Suna tunanin wayoyinsu ba za su yi kamar yadda kwamfuta take ba. To amma idan kai wannan abin, zai zama na wayarka ita ma za ta dinka nuno ma fuskar ta kamar yadda na kwamfuta yake. Yanzu kun ga mun shiga www.facebook.com, kun ga yadda tsarin yake, kun ga yadda siffar wannan din ta zo. To amma idan za mu koma na kwamfuta, yaya za mu? Sai ka zo nan gurin, ka ga nan gurin haka, sai ka danna anan. Ba wai iyaka Facebook ba, duk website din da ka shiga kaga baya maka yanda ya kamata amma a kwamfuta na yanda ya kamata, sai ka zo nan gurin haka kamar yadda kuke gani, sai ka danna haka. Kana dannawa haka zai nuno maka haka. Sai ka zo ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, ga wani guri da aka rubuta desktop view, sai ka danna akai. Kana danna, yanzu bari ku ga yadda tsarin zai fito. Za ku ga yanda salon abin zai fito. Kun ga wannan tsarin, in ko kula da wannan tsarin da na baya akwai bambanci. Bari ya gama buɗewa. Kun ga yadda fuskar ta fito. To wannan shine yanda kamar a cikin kwamfuta, duk yanda kuke gani a nan gurin, yanda ka san a kwamfuta haka yake. Amma idan a waya ne ba a haka yake ba. To idan ka shiga wasu website din, zaka dinka ganin wasu website din ba sa buɗe maka yanda ya kamata. Idan ka yi wa browser ka wannan abin da na yi na haka, ka zo ka danna wannan desktop view din kamar yadda kuke gani a haka, ya zo ya buɗe haka, zai zama na komai zai fito maka kamar yadda a kwamfuta take. To wannan ita ce hanyar da za ka mayar da wayarka ta koma desktop view idan kana browsing. To idan ka gama abin da za ka yi, wani lokacin za ka ga mobile view Ya ɗan fi sauƙi na wasu abubuwan. In kana so ka dawo da shi mobile view ɗin, sai ka zo sai ka danna a nan gurin, saboda ba kowane lokaci ake neman sai ka mai da shafinka na yanar gizo ya koma kamar na kwamfuta ba. Kamar yadda na faɗa, wani lokacin rijista za ka yi da wani website ɗin ka ga baya maka yadda ya kamata, sai ka zo ka yi wannan abin da na yi. To yanzu idan kana so za ka komar da shi ya koma mobile view asalin yadda yake shafin, sai ka zo sai ka danna akan haka, sai ka zo sai ka danna haka. Kana dannawa, kun gani gashi ya dawo tsarin na waya. Tsarin na waya a haka za ku ga ya fi kyau kuma ya fi sauƙin samun abubuwa. To amma kamar yadda na faɗa, wani lokacin registration yana iya zuwa no, ko kuma za ka shiga wani website ka ga baya maka yadda ya kamata, amma idan kai masa haka sai ya buɗe. Yanzu misali bari mu shiga BBC Hausa ku ga yadda ya kamata. Bari mu gani bbchausa.com. Kun ga mu a tsarin shafi na BBC Hausa, sai ya kasance wasu abubuwan, misali wannan shafi ne na rijista, baya mana yadda ya kamata, ko kuma abin da yake cikin nan baya mana yanda muke so ya mana. Muna so ya fito mana asalin yadda abin yake. Muna so za mu yi rijistar wani abu wanda a haka watakila za ka iya danna akan wani shafin ka ga ya ƙi buɗewa, ko kuma ka ga gurin da za ka danna ka yi rijistar wani gurin baya fitowa. To kawai sai ka zo sai ka yi masa haka kamar yadda kuke gani, sai ka zo sai ka danna desktop view. Kana danna desktop view sai ka jira. To yanzu kun ga wannan tsarin shine tsari yanda yake a kwamfuta. To wannan ita ce hanyar da ake yi. To wannan shine tsarin hanyar da ake mai da mobile view, ma'ana view na waya ya koma kamar a kwamfuta, saboda ya baka damammakin yin wasu abubuwa da yawa wanda idan yana mobile view baya yi.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.